Gaskiya bana da bambanci sosai akan bara. Ragon da bara zai iya yi 70,000, a bana ya kai 100, kuma wanda zai kai 90 a bana ya kai 110. Kuma kamar na bara manya-manya da muke sayan su 100-100, a bana sun haura 150-50. Kuma tinkiya ta mace da za a iya samun ta a bara 50,000 ko 60,000, bana ta ɗaura 80. Yanzu dai alhamdulillah mun shiga dai mun samu raguna mun siye su a wanda muke zaton za mu iya samun su 80-80, mun siye su 120-20. Kuma babban abu kamar farashin mai, tun da dai abu duka dai ba na gari guda ba ne ake tarawa ba, a kawo daga wani ƙasa daban, a kawo daga wani state daban, a kawo daga wani local daban. Kuma komi duk ya buƙaci expenses, babu abin da ba za a yi expenses a kan shi, musamman ma kuma dabba ita tana da expenses da yawa. Akwai revenue, akwai laboratory, akwai transport. Fatan mu dai sai dai Allah taimaka bayinsa kuma ya ƙara musu niyya kada su fasa yi, saboda zamani ne ya kawo wannan.
Na zo siyan rago kuma yanzu ya fi ƙarfi na, zan koma. Farashin ya yi tsada ba kamar na da ba, kuma ga gari ba biya ba. A ba kiran da zan yi sai mu ce Allah ya sauke, Allah ya buɗa.
Wallahi price na shekarar na gaskiya ne na da ɗan zama kaɗan. Ya fi shekaran da ya wuce, da yake shekaran da ya wuce wannan zaka samu rago na 60,000 70,000, amma shekaran nan na 60,000 70,000 ba za ka yanka ba. Yanzu haka dai mai dan dama na tsakiya din za a ce maka 200 250, 240, 250. In baka cire ka ba za ka samu wanda dan dama dama ke yi abun nan. Kowane hawan farashin nan gaskiya abun nan mutuwan ko abun nan canji ne haka ya riga tsadar rayuwa ta zo da kuma yanayin kuɗin mu ya mutu. Kuɗin mu ba shi da value a duniya.
To ba za mu ce ba kasuwa, mun gode Allah. Kasuwa alhamdulillah. Amma dai kasuwan jiya da yau wannan mun gode Allah. Amma da kasuwan a ɗore yake. Ba kasa kasuwan Monday Market ta ya kama ba kasuwa. To kowa yana mawuyacin hali. Kuma sabon shugaban kasa muka samu, ga harkar mai, ga harkar abinci, kuma ga damuna. Tsadan abinci za ji ko harkar dabba za ji. To duk abin da ya zo ya dagule, wani in ka bashi kuɗi ba la yake tuna ba abincin gidan shi. Ki gashi nan kaya ko ina kaya ba mai siya. Da kasuwar nan in ka zo tun daga junction ka kama har ka zo junction nan, go slow follow mota, mashin ne, mutane kafa ma da kyar suke tafiya. Amma daga junction ka kama har bakin kwata da 100 za ka wuce a mota, ko da 80 zan ce, saboda ba mutane, saboda ba kasuwa.
Kwastam yana bakin boda, kai ka siyo dabba a cikin gari ka ɗauka ka fita, za su tare ka. Idan ka ce ba za ka ba da ba, za su bata maka lokaci. Duk wani gate ka zo na soja da na police 2,000, 1,000, babban mota ma har abin ma ya zama kamar wani dole an yanka mutane farashin da za su biya. Duk gate idan ka zo charges nasu daban ne. Kaga kuma kai dan kasuwa duk charges da kai in ka zo zaka lafta akan dabba ne. Gaskiya farashin raguna ya tsada, ga dalili. Gaskiya to akan da kam yanzu ya ɗan yi tsada. Gaskiya yanzu wani abin da da zaka saya 30,000, 35, yanzu zaka sayi shi 50, 55. Gaskiya yanzu mutum da ya zo 30,000 ma zaka rena abu, in ba akuya zaka saya ba, maganan gaskiya duk da babu kuɗi. Gaskiya to za mu ce dai a matsayin mu na musulmi za mu ce alhamdulillah, mun gode wa Allah, amma gaskiya abin babu daɗi.
Amma wannan shekaran da wancan shekara ya bambanta sosai. Da waraka irin shekaran nan da haka mu busy ne, ba ma yin zama ma. Amma yanzu nan abin da za mu sai ma ba zai wuce buhu ɗaya ba. Da shekaran nan muna, shekaran can muna sayar da ya fi buhu 10 in mun juye. Amma wannan shekaran ba zai wuce buhu 2 ba in yayi yawa. Yanzu laya dai babu, ya riga yanzu abu ya wuce, bai wuce kwana 3 zuwa 4 zuwa 5 ba. Muna bukatan, muna wannan cewa Allah ya nuna mana shekaran gaba ɗaya abin da Allah zai yi shi kuma mu gani.